Bismillahirrahmanirrahim. Mummunan zato. Babi na 31. Bari in kira Anty Fatima, ba za ki tafi gida ba. Nan take ta shiga kiran layin Anty Fatima. Ko gaisawa ba su yi ba ta shiga sanar da ita abin da ya faru. Cikin tsananin mamaki Anty Fatima ta ce, kada ki bar ta ta tafi, zan zo da safe. Ranar dai Aisha ba ta rintsa ba, kwana ta kan sallaya tana mai zubar da hawaye, tare da sanar da Allahu matsalolinta. Ko kusa ba ta so, ta tsani Uncle, shi ya sa take yawan ba shi uzuri. Yanzu da haka zuciyarta na ba ta tabbacin in ya ji yadda lamarin ya kasance za ya yarda da ita. Ƙila ma ya ba ta haƙuri. 6 daidai sai ga Anty Fatima. Ta tausaya wa Aisha matuƙa yadda ta ga yarinyar ta ƙare ta fita daga hayyacinta. Nan Fatima ta shiga faɗa tana cewa, lalle Buroda, irin tsirfar da ya kama kenan. Nafisa ta ce, kin san ba haka yake ba, ni dai na ce ba haka aka bar shi ba. Fatima ta ce, shi dai ya sani. Yanzu dai ki tashi mu je gidan Hajiyarmu, ke Nafisa tunda mijinki baya nan ki zauna. Duk yanda aka yi za ki ji. Nafisa ta ce, mu je kurum, babu wata matsala, zan masa waya, ai baya gari ne. Fatima ta ce, shi kenan mu je. Cikin motar Anty Fatima suka tafi. Hajiyarmu ko tashi kan sallaya ba ta yi ba ta ji sallama ta ɗago idanu ta dibe su. Suka zauna kan kafet, suka jira har ta shafa sannan ta dube su ta ce, lafiya? Nafisa ta ce, da sauƙi. Hajiyarmu kallon Aisha kurum take yi. Anty Fatima ta ce, wallahi Hajiyarmu Buroda ne ya taso Aisha fa. Gidan Nafisa ta kwana. Jiya jiya daga dawowarta daga makaranta har an soma tsiya. Nan ta shiga rattabo ma Hajiyarmu, Nafisa tana ƙara bayani. Hajiyarmu ta yi shiru, ɗakin ya tsit suna sauraro hukuncin da za ta yanke. Ran ta ɓaci amma ba kasafai mutane suka cika gane ɓacin ran nata ba sai 'ya'yanta. Ta dube su. Nafisa, ke da Fatima ku tashi ku koma gidajenku. Ita Aisha ku bar ta nan. Suka ce to. Suka miƙe suka fito bayan sun yi musu sallama. Aisha tana can maƙale gefe. Uwani ta shigo ɗauke da karin kumallon Hajiyarmu. Ta dire a gaban Hajiyar, Hajiyarmu ta ce, Aisha, me kike son ci? Aisha ta ce, sai an jima, yanzu ba na jin yunwa. To kurum Hajiyarmu ta ce. Bayan fitar Uwani Hajiyar ta ce, Aisha, ki zama jaruma. Ba ki ga komai ba game da halin namiji. In za ki bincika duk matan duniya, komai matsayin mace komai mulkinta, za ta sanar da ke cewa ta yi kuka saboda namiji. Wata ta yi shi a fili, wata kuma ta yi shi a ɓoye. Ta share hawayenta ta zauna a ɗakinta. Ke ma ina so ki saba, na sani kina da haƙuri. To ki ƙara, sannan ki dage da addu'a, wata rana za ki ci ribar haƙurinki da addu'o'inki. Ba na so ki sa ma ranki cewa an mishi asiri ne da sauransu. Ki yarda a ranki cewa jarabta ce daga Allah. Sannan ko a waya ba na son mahaifanki su san ga halin da kike ciki. Ki zama mai ɓoye sirrinki. Za ya kasance ki sanar da su hankalinsu ya tashi. Ke kuma nan ku zo ku shirya da shi, kin ji duk abin da na faɗa? Kan Aisha yana ƙasa ta ce, i. Insha Allah zan kiyaye. Hajiyarmu ta ce, na gode, yanzu ina son ki ci abinci, kin ga ba ke kaɗai ba ce. Sannan ki yi wanka. Matso nan ki zuba abin da ranki ke so. Sannan ta miƙe, in kin gama ki yi wanka. Bari in hau gurin Alhaji. Aisha ta ce to. Cikin natsuwa ta yi wa Alhajinmu bayanin komai. Shiru ya yi na tsawon lokaci can ya nisa ya ce, shi kenan ki bar ta a nan kada a neme shi. Hajiyarmu ta ce, ni lamarin shi yanzu yana ba ni mamaki. Haka kurum duk ya bi ya ruɗe kanshi ya hana kanshi sukuni. Alhajinmu ya ce, ki bar ni da shi kawai, wannan karon zan taka mishi birki. Hajiyarmu ta ce, bari in shirya maka abin kari. Ya ce, inda tuwon nan na fi son shi. Ta ce, da akwai, bari in je in ɗumama maka. Ta fita, shi kuma ya ci gaba da nazarin matsalar ɗan nasu. Ko harkokin shi yanzu ba kamar da yake tafi da su ba. Lallai dole ne ya zauna da yaron nan in har yana da wata matsala ne mu sani. Daren Alhaji Sadiq bai rintsa ba. Ya yi duk iyaka nazarin da ya kamata ya yi amma zuciyar shi ta ƙi yarda cewa Aisha za ta aikata wata alfasha. Ya tambayi kanshi cewa to ko cikin ruwa ta sha, domin dai ya tabbata zuwan shi na ƙarshe tana haila. Hajiya Jummai ta so ta lallashe shi amma ya dakatar da ita kan cewa ta bar shi, ba ya so a dame shi. Yana dawowa daga sallar asubahi gefenta ya nufa. Dole ne ta mishi bayanin inda ta roro wannan ciki. Ko tana nufin ta je jami'a ne idanuwanta sun buɗe? Da wannan tambayar ya tura ƙofar, ko'ina ya duba bai ganta ba. Don haka sai ya zaci tana bayi. Shirun da ya ji ya yi yawa ne ya sa shi duba bayin, ba ta ba dalilinta. Ya tsaya shiru.
Sai kuma ya fita gurin Baba mai gadi ya nufa. Bai amsa gaisuwar da Baba mai gadin ke masa ba, tambaya kurum yake masa. Baba, ko ka ga fitar Baby? Baba mai gadi ya ce gaskiya ba wanda ya fita yau, sai dai kuma jiya da dare Hajiyar da ta dawo ta fita, amma ba ta dawo ba. Ya ce ita nake faɗa, tun jiya kenan ta fita? Baba ya ce ƙwarai kuwa, ya juya cikin sassan Jummai zuciyar shi tana harbawa. To ina wannan yarinyar ta nufa, me take nufi? Ya zauna bakin gadon shi ya lalubo wayar shi. Ba za a iya tuna rana ta ƙarshe da ya kira wayar ta ba. Nan ya lalubo lambar ta ya shiga kira, sai ta yi ta yi har ta yanke ba a ɗaga ba. Shi bai ma san ba ta ɗauki wayar ba. Ya fito ya shiga mota, sai da ya hau titi sannan ya soma tunanin ina ma za ya nufa ne yanzu. Ya kira Nafisa don ya san yadda suke. Ya ce mata sista ko Aisha ta zo? Nafisa ta ce a'a, ta dawo ne? Ba tare da ya ba ta amsa ba ya katse wayar. Gidan su Hajiyarmu ya nufa, babu kowa cikin falon, kai tsaye ya nufi ɗakin Hajiyarmu. Daidai lokacin da Aisha ke shan wani ɗan kunun gyaɗa da ta tarfa cikin kofi. Don dai kada Hajiyarmu ta ce ba ta ji maganar ta ba. Yana ganin ta sai ya ji wani sabon ɓacin ran. Ke me ya kawo ki nan gidan? Kina zaton za a tursasa ni ne in amshi cikin da ban san daga ina yake ba? Ta zuba mishi idanu. Muryar tana rawa ta ce, Uncle, da a ce za ka saurare ni da ka gano yadda Ubangiji ya zo da al'amarin. Ba zan saurari shirme ba, kuma ina so ki yi maza ki fita daga nan gidan. Muryar Hajiyarmu ta katse shi, gidan ai ba na zaton naka ne ko? Ya juya da sauri. Kada ku yarda da dukkan abin da yarinyar nan za ta gaya muku. Hajiyarmu ta ce, to ubana. Jin haka ya sa shi yin shiru tare da kauce mata daga hanya. Ta nuna ƙofa, sai an jima ko? Zai yi magana ta haɗa fuska. Sai ya fita domin babu shaƙuwa tsakaninsu, ko in ce suna jin nauyin juna. Saman Alhajinmu ya wuce. Alhajin yana cin tuwon shi uncle ɗin ya shigo da sallama. Kan kafet ya zube ya dubi Alhajinmu. Ga mamakin shi sai ya ga fuskar Alhajinmu tamkar hadarin magariba murtuk. Iya tsawon rayuwar shi bai taɓa ganin Alhajinmu cikin wannan yanayin ba. Nan take fargaba gami da tsoro suka shige shi. Cikin sanyin jiki ya zauna kan kafet ya soma da gaida Alhajin. A dake kuma ba tare da ya dube shi ba ya amsa. Zai tashi Alhajin ya dakatar da shi da hannu. Ya koma ya zauna cike da tunanin mai zai biyo baya. Ya san Alhaji tamkar yunwar cikinsa. Dattijo ne mai sauƙin kai mai zafi kuma ga wanda ya taɓa shi. Sai da ya gama karyawar shi tsaf sannan ya dube shi. Je ka ɗauki matarka ku je gurin dakta, ga ni nan zuwa. Za ya yi magana Alhajin ya katse shi da cewa kada ka ce min komai, ba na son ji. Uncle ya miƙe ba tare da cewa ƙala ba. Ya fito yana tunanin shin me yarinyar nan ta faɗa ma mahaifinsa ne da zafi irin haka? Nashi ganin ai ita ce da laifi. Laifin ma mai girma. Ɗakin Hajiyarmu ya koma shi ma ran shi a ɗaure ya ce ke taso. Hajiyarmu ba ta ce ƙala ba. Ganin haka sai Aisha ta miƙe ba tare da ta san inda za su je ba. Ko cikin mota ƙala bai ce mata ba, ita kuma ba ta ce mishi ba. Sai dai ta ga sun tsaya a asibiti. Tun kafin su iso likitan ya san da zuwansu don sun yi waya da Alhajinmu. Don haka suna zuwa likitan ya shiga yi wa Aisha tambayoyi. Tun yaushe rabonki da al'ada? Uncle ya zuba mata idanu yayin da shi kuma likitan yake 'yan rubuce-rubuce. Ta ce yau kwana 6 kenan. Likitan ya ajiye biron hannun shi ya ɗora hannun shi kan teburin shi tare da mai da hankalin shi kacokan gurinta. Kina nufin duk wata kina al'ada? Ta ce i. Cikin ya shiga ne bayan wanda ya fita a nan watanni 7 da suka wuce. Babu wanda ya ji takun sawun Alhajinmu sai muryar shi suka ji ya ce ai cikin ne bai zube ba. Dukkansu suka juya suka dube shi. Ya ƙaraso yana ce ma likitan shi yasa na ce ka ciro fayil ɗinta ka duba sannan ka duba ta. Likitan ya ba shi gurin zama sannan ya ci gaba da aikin shi. Uncle kuwa jin su kurum yake yi, yanzun ne ya gano zancen da ta shirya wa tsofaffin nashi. Suka hau kai suka zauna. Bayan tambayoyi da bincike gami da aune-aune sai kuma ya kira wani likitan daban, shi kuma scan ya yi mata. Sai da ya fitar da sakamakon sannan ya ba dakta ya fita. Nan dai dakta ya tattara bayanai ya tabbatar masa cikin nan shi ne dai bai faɗi ba. Sannan yana cikin ƙoshin lafiya. Uncle ya yi zarab ya ce likita, dama in mata suna da ciki suna fashin sallah ne? Likitan ya zauna ya yi mishi dogon bayani tare da tabbatar mishi cewa akwai matan, kuma ita ma hakan ne ya faru gare ta. Duk da yadda yake jin tsanarta cikin ranshi amma wani sashi na zuciyar shi na murna da wannan labari. Ƙwarai ya so ya tafi da ita gida.
Amma sai Alhajinmu ya ce ya kai ta gidan shi can wurin Hajiyarmu. Duk da ba ta ga canjin komai daga gare shi ba, ta ji daɗin yadda ya amince da cikin. Ko da suka dawo har yanzu Hajiyarmu ba ta sakar mishi fuska ba. Ya fito ya nufi gida. Hajiya Jummai ta ƙosa ya shigo domin ta ji mai yake faruwa. Da kanta ta taka har gefen Aisha amma ba ta nan. Lamari fa za ya jagule mata in ba ta yi sa'a ba. Ga Hadiza kuwa murna ce fal zuciyarta. Ta san ƙarshen Aisha ne ya zo. Wa ya sani ma ko tun jiyan ya danƙara mata saki? In ji Tabawa. Hadiza ta ce Allah ya sa hakan ne. Lokacin da mai gidan ya dawo bai ce komai ba. Jummai kuwa ta yi ta maza ta daure ba ta ce mishi komai ba har sai da ya yi wanda ya zauna cin abinci. Ita kuma tana kusa da shi tana zuba kissa da salo. Can ta ce, wai ni Alhaji daga masallaci ina ka nufa? Ya dube ta, gidan su Alhajinmu na je. Suna lafiya? Ya ce lafiyar su lau, suna gaida ku. Ta yi shiru don tana son sanin ta ina za ta fara batun Aisha. Can sai ta kira Uche wanda yanzu ta ɗauke shi zuwa sassanta. Ta ce shirya breakfast ka kai wa Aisha ko? Uche ya ce to. Za ya tafi sai Alhaji Sadiq ya ce ba ta nan. Da sauri ta shamur sai ka ce gaske, ba ta nan ina ta je? Alhaji, kada dai ka ce min ka saki yarinyar nan. Ya dube ta, dama na ce miki zan sake ta ne? Cikin sanyin jiki ta girgiza kai alamar a'a. Ya ce to, kar ki ƙara min wannan tambayar. Ki yi harkar gabanki, wannan ba matsalar ki ba ce. Ta karkata kai, Allah ya baka haƙuri, ni kaina ba zan so ka rabu da ita ba. Dama ganin yadda ranka ya ɓaci ne. Ya miƙe tsaye ya nufi ɗakin shi ba tare da ya ce mata ƙala ba. Lamarin fa ya dagule wa Jummai lissafi. In mai gidan ya yi kamar za ya juyo son rai sai kuma ya murɗe. Tana fa so ta san shin ina aka kwana ne batun cikin nan. Dole ta je wurin malam yau saboda ya yi mata bayani filla-filla. Lallai kam za ta ga bani in har su Hajiyarmu suka ji batun ciki. Ɗakin Aisha yana dab da na Hajiyarmu. Tuni ta sa aka gyare shi, Aisha tana ciki a kwance. Tunanin rayuwa kawai take yi. Ashe akwai wani lokaci da zai zo uncle ɗinta ya juya mata baya? Musamman irin wannan lokacin da ya kamata a ce ya ja ta a jiki, ya so ta ya ririta ta. Amma ba komai. Ta sani jarabta ce ta Ubangiji, yana jarraba bayinsa ta kowace hanya. Ta yarda ita ma yana jarraba ta ne don ya gwada imaninta. Uncle kuwa tana ta ƙara ba shi uzuri, ba ta so ta tsane shi. Yau kwananta 3 a gidan tana cin gyaɗa dafaffiya da ta ce tana so. Hajiyarmu ta sa aka dafa mata. Nafisa ta shigo da sallama tare da 'yar tsokana tana cewa mai ciki, ga ni nan tafe. Aisha ta yi murmushi ta ce, Anty Nafisa ce yanzu? Ta zauna tare da ɗibar gyaɗar tana cewa tun ɗazun na zo, ina gurin Hajiyarmu ne. Aisha ta ce ina yini? Suka gaisa ta ce yaya bebinmu? Aisha ta yi ɗan murmushi ta juya zancen da cewa yau fa sauran sati ɗaya mu koma makaranta. Nafisa ta ce har an gama yajin aikin? Aisha ta dube ta da sauri, ba yajin aiki muka yi ba. Nafisa ta ce tabbas ni na ji da kunne na makarantarku suna barazanar tafiya yajin aiki in har ba a biya musu buƙatunsu ba. Aisha ta ja tsaki, Allah ya sa kada a tafi. Nafisa ta ce amin, Buroda ya zo kuwa? Aisha ta yi guntun murmushi. Ina ganin abubuwa sun mishi yawa ne shi ya sa. Nafisa ta kalle ta cike da tausayawa. Ke dai Aisha ba kya son laifinsa ne. Amma in yana gari kullum sai ya zo gidan nan. Yanzu dan kina nan ne shi ya sa ya daina zuwa. Aisha ta ce to ni me zan ce? Nafisa ta ce Allah duk da ke ma shi ya sa yake miki wannan abin. Ni duk son da nake maka wallahi in ka taka ni zan nuna maka kuskuren yin hakan. Aisha ta ce to Anty Nafisa kin san ko na mishi wani laifi ne? Ai da baya min haka. Sai in ga tamkar na yi butulci in har na manta irin rainon da Uncle ya min a baya. Nafisa har da tagumi tana kallon ta. Kafin ta ce Aisha ke kam ban ma san irin ki ba. Ko son shi ne ya miki yawa oho. Aisha ta yi guntun murmushi sannan ta ce ke ba ki son Uncle Bello? Nafisa ta ce so kai amma fa ba shi zai hana in ya min wulaƙanci in kasa ramawa ba. Aisha ta tsira ma ƙasa idanu. Son kawai take ta tuno ta yaya za ta iya yin sa'insa da uncle ɗinta, ko rama wulaƙancin da ya yi mata. Nata ganin yana mata hukunci ne sakamakon wani laifi da ta yi mishi. Damuwarta ɗaya shi ne ya sanar da ita wannan laifin ko zancen ciki ta mishi uzurin rashin sani. Ta kalli Nafisa tare da girgiza kai. Ni kam uncle yana da wata irin kima a idona.
Ba zan iya ɓata mishi rai matsawar ina sane ba. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha.